Bismillahirrahmanirrahim. Triplets, babi na 55. Good 3 hours doctors suka ɗauka akan Michael suna bashi kulawa yadda ya dace. Sai da suka tabbatar sun masa duk wani abin da ya dace, sun tabbata ya fita daga haɗari. Sannan suka nemi izinin komawa ofis ɗinsu daga wajen Romeo. Romeo ya ba su izinin komawa. Sai dai ya ce likitoci uku su tsaya kusa da Michael su lura da shi sosai, kar su kuskura su fita daga room ɗin. Hakan kuwa aka yi, likitoci uku ne suka tsaya akan Michael, sauran kuma suka koma bakin aikinsu. Kowannensu ya koma cikin ofis ɗinsa. Romeo bai bar hospital ɗin nan ba sai wajen 11 na dare, sannan ya wuce gida. Amma kafin ya tafi, sai da ya sanar ma likitoci akan gobe za a mai da Michael gida, wasu daga likitocin su bi su gida su je su yi jinyar sa a can. Dan su daman familin Williams Jacob ba sa zuwa asibiti. Asibitin da kanta take zuwa ta same su, ma'ana likitocin suke zuwa gida su yi jinyar su. Yanzu ma Romeo bai san lokacin da aka kawo Michael asibiti ba ne, da ba zai yarda ba, sai dai ya ɗauko likitoci a zo gida a kula da shi. Yanzu kuma ba halin su ɗauki Michael a yau ne, saboda na'urori da aka dasa mishi da sauran kayan aiki. Dole dai su haƙura sai gobe za su samu damar ɗaukan nashi. Jibga-jibgan sojoji 30 Romeo ya sanya su tsaya a hospital ɗin don kula da Michael. Cikin ɗakin da Michael yake guda shida aka ajiye don ba shi kyakkyawan tsaro, ga kuma ƙwararrun likitoci uku a zaune kusa da shi. Abin ku da masu hannu da shuni, abin ba a magana sai dai mu ce masha Allah. Bakin ƙofar ɗakin kuma sojoji huɗu ne, sauran sojojin kuma suka kewaye asibiti gaba ɗaya. Ko da Romeo ya koma gida, zaune su TGA suke gaba ɗayansu a falon ƙasa. Bai bi ta kan kowa ba, ya wuce da sauri ya nufi sama saboda jinin Michael da ke jikin rigansa. Baya son Dad ya ga jinin, za a samu matsala idan ya gani. Dad na tambayar sa ina Michael, amma bai kula Dad ba saboda bai son tsayawa har Dad ya ga jinin, yanzu sai ya burkice musu. Shi ma Dad ganin Romeo bai tsaya ya bashi amsa ba, sai ya yi tunanin ba lafiya ba, dan haka sai ya miƙe da sauri ya bi bayan Romeo. Ko da ya shiga bedroom ɗin na Romeo, Romeo baya ciki, sai dai saukar ruwa Dad ya ji daga toilet, alamar wanka Romeo yake yi. Zama Dad ya yi a gefen gado yana jiran fitowarsa dan ya ga cikin ƙwayar idonsa ko zai gane wani abu. Romeo na fitowa, kallo ɗaya yi wa Dad ya kawar da kansa yana faɗin, "My dad, what are you doing here?" Tunda Dad ya ji Romeo yana tambayar sa me yake a nan, sai ya ji wani iri dan bai taɓa masa makamancin tambayar nan ba. Daga nan ya san ba lafiya ba. A gefen shi ma Romeo duk sai ya ji wani iri, bai san lokacin da yi wa Dad wannan tambayar ba. Ganin Dad ya sa shi ya shiga ruɗani. Dan ya san halin Daddy sarai, zai tsare sa ne da tambayoyi, shi yasa tun bai fara yi masa tambayoyin ba shi yayi sauran tambayar me Dad yake a nan. Kamar wani mara gaskiya da sauri ya wuce dressing room ɗinsa. Yau ko shafa mai ɗin nasa bai yi ba tun da Dad na ɗakin. Daddy ko ya zuba masa ido yana kallon sa yana mamakin me ya firgitar da Lion haka lokaci guda. Duk yayi wani iri da shi, abin da Dad bai taɓa ganin makamancin haka a tattare da Lion ɗin ba kenan sai yau. Yana zaune har Lion ya gama shiri cikin kayan barci masu kyau. Ya dawo cikin bedroom ɗin sai tashin fitinannen kamshi yake, sai wani ɓoye fuskar sa yake, bai son sai ido huɗu da Dad. Dan ya san Dad akwai kaifin basira, duk da matsalar da yake da shi yana da basirar gane abu da kallo ɗaya. Suna haɗa ido da Lion zai gane Lion yana cikin damuwa. "What's wrong with you, my lion?" Dad ya jefa masa tambayan. Tamkar sauka aradu haka ya ji tambayar Dad. Juyawa ya kalli Dad kallo ɗaya sannan ya kawo da kansa gefe. A natse ya ce, "Nothing, Dad. Have you noticed any change from me?" Miƙewa Dad ya zo kusa da shi yana faɗin, "Tell me the truth, my lion. What's wrong with you? I know there is something wrong with you because I've seen changes on your face." Ji yake kamar ya fasa ihu saboda tashin hankalin da yake ci. Tambayoyin Dad suna sawa ya ji tamkar ana caka masa mashi. Abubuwa sun haɗe masa. Bai san inda James yake ba, ga kuma Michael kwance a gadon asibiti. Tsananin ciwon da jikinsa ke masa ma kawai ya ishe shi, ba sai ya samu ƙari ba. Ko ina na jikinsa ciwo yake masa sakamakon ciwon da Michael ke ciki da kuma ɓatar James. Jin yayi shiru ne yasa Dad ya ce, "What are you hiding from me? I am your father." Runguma Daddy yayi yana ɓoye fuska don saboda dara-daran idonsa har sun canza launi, bai son Daddy ya gani. "My lion, please." Bai bari Dad ya ƙara maganar ba, ya yi saurin rufe masa baki yana faɗin, "Babu wani abin da na ɓoye maka, my dad, just kawai I'm feeling headache ne." Ƙoƙarin raba jikinsa Dad ya fara yi don ya samu damar ganin ƙwayan idon Lion, amma ina, ya ƙi yarda da hakan don ya runguma Dad sosai. Yau ga ikon Allah. Da dai Dad ya ga Lion bai da niyyar sakinsa sai ya ce, "Sorry, mu je na baka drugs." "No Dad, ba sai ka bani ba, I'll take it by myself." Yayi magana with full confidence ta yadda Dad zai yarda da eh da gaske babu komai. "Where is Michael and James? Since morning ban ga James ba. Michael kuma tun da zai yi wa pastor wannan abin ban sake jin motsin shi ba." Har wani dum dum ƙirjin Romeo ya ba da bugu. Shi damuwarsa ɗaya, idan Daddy ya san halin da James da Michael suke ciki, mawuyacin abu ne su ɗauke sa da rai a daren nan. Zuciyarsa za ta iya buga don triplet ɗinsa ne, su ne duniyarsa, su ne rayuwarsa. Gashi ba isasshen lafiya ke gare shi ba, ga tsufa, yana da saurin rikicewa akan abu, abu kaɗan yake birkita shi. James baya nan, ya tafi Spain. Michael kuma yana White House. Romeo ya bawa Dad amsa yana raba jikinsu. "Me James ya je Europe kuma why bai faɗa min ba?" Wuce Romeo ya haye saman bed ɗinsa yana faɗin, "Ni na aiki James Spain, akwai abin da zai karɓo min a can." Shiru Dad ya ɗanyi kafin ya ce, "Okay, let me call his number." "No Dad."
No need ka kira shi saboda yana tsaka da min aiki, idan ka kira shi za a iya samun matsala. Yayi magana yana ƙoƙarin jawo wayarsa da system ɗinsa. To Dad, ya ce masa tare da matsowa kusa da shi ya manna masa kiss a goshi. Shi ma Lion ɗin juyowa yayi ya manna wa Dad kiss a kumatu. Daga nan suka yi sallama ya nufi hanyar fita daga bedroom ɗin. Zuba masa ido Lion yayi yana kallon sa cike da so da ƙauna. Har ya kai bakin ƙofa zai fita, sai kuma ya dakata tare da juyowa. Da sauri Lion ya kawar da kallonsa gefe don kada ya zargi wani abu. "Ya kamata ka daina cin abinci tsakiyar dare. Yanzu ka sauko ka ci abinci dan na ga yunwa a tare da kai." Cewar Daddy. Yayi magana yana tsare shi da ido. "No Dad, I'm not hungry now. I can't eat. Amma ka ce TGA ya kawo min malt." Kamar Dad zai sake yin magana, sai kuma ya fasa don ya lura Lion ya fara ɗora fuska sosai saboda bai son yawan magana. Wucewa yayi ya fice ya koma falon ƙasa ya sanar da TGA saƙon Lion. Dama kamar jira yake ya matsu ya ji halin da ake ciki game da mutuwar Michael, don haka sai ya miƙe da sauri ya nufi sama don akwai drinks kala-kala shaƙe da ƙatuwar freezer a falon Lion ɗin. A ɓangaren Lion kuwa, Dad na fita ya sauke da nauyin ajiyar zuciya tare da jawo system ɗinsa ya fara bincike akan ɓatar James. Tunani yake ko dai ya shirya ya tafi Spain ɗin ya je ya yi bincike da kyau a can ne. Don gaba ɗaya binciken online ɗin nan bata masa yadda yake buƙata. Baki ɗauke da excuse TGA ya shigo cikin bedroom ɗin, hannunsa ɗauke da plate mai ɗauke da Maltina mai sanyi da kyakkyawan glass cup mai kyau da tsada. Saman bedside drawer ya ɗaura plate ɗin, sannan ya zauna a gefen Lion yana faɗin, "Good evening, sir." Shiru Romeo ya ɗanyi kamar ba zai amsa ba almost 3 minutes, sannan ya ɗago ya dubi TGA. Kallo ɗaya ya masa ya kawar da kansa gefe. In a cool voice ya ce, "What's wrong with you, Uncle T?" Kamar jira yake ya masa magana, cike da damuwa ya ce, "Lion, what about Michael?" Ya yi magana hawaye na ƙoƙarin zubowa daga idonsa. Yana so ya ji ya su Lion suka yi da gawar Michael, don Lion ya hana su zuwa asibiti. Ya ce su zauna a gida don kar Daddy ya yi zargin wani abu. "Calm down, Michael is not dead, he is alive." Don rashin murmushi irin na TGA, yau bai san lokacin da ya saki cool murmushi ba, har haƙoransa suka bayyana, ga kuma ido cike da ƙwalla ga murmushi. Saboda daɗi bai san lokacin da ya rungume Romeo yana murmushi ba, kamar bakinsa ba zai taɓa rufuwa ba. Gyaran muryar Romeo ya yi, wanda ya sanya shi raba jikinsa da nan Romeo da sauri. Da hannu Romeo ya masa nuni da hanyar fita daga ɗakin ba tare da ya yi magana ba. Bai wani damu ba don ya lura aiki Romeo yake, ba don aiki yake ba, ba zai ce ya fita masa a ɗaki ba, don wani lokaci a ɗakin suke wuni. Shi murnar Michael na raye ma ya wanke masa komai daga zuciyarsa. Cikin sauri ya miƙe ya fice daga ɗakin don ya je ya sanar da su John Michael na raye. Dama kuma shi John tunda ya ji labarin mutuwar Michael ɗin, bayan ya gama sumansa sai ya dawo yana ta musu sambatu, Michael bai mutu ba, Michael bai mutu ba. TJ yana fita Romeo ya ci gaba da aikin da ke gabansa don neman mafita akan case ɗin James. Sai ƙarfe 4 na dare sannan ya kwanta, ya samu barcin wahala ta ɗauke sa, zuciyarsa cike da tunani kala-kala akan 'yan uwansa. Katsina, Nigeria, Super Restaurant. Tun ƙarfe 7 Jihan take wajen aiki, kamar kullum wajen serving abinci ta wuce abinta. Suna tsaka da aiki suka ji diran motoci a cikin restaurant ɗin. Ko a jikinta ta ci gaba da aikin da take don daman ba ta shiga harkan kowa. Kuma ko menene zai shigo cikin restaurant ɗin, in dai ba ya biyo ta kan aikinta ba, to ba ta kula shi. Tana faman saka wasu customers abinci, ɗaya daga cikin ma'aikatan wajen ta zo wajen ta tana faɗin, "Jihan, Oga Ibrahim ya ce ki bar duk abin da kike ki kai wasu Yarima abinci. Yau har da Dr. Nawid suka zo." Tana magana tana washe baki, ko kallon inda take Jihan bata yi ba, bare ta sa ran za ta mata magana. Dama kuma kowa ya san da wannan hali na Jihan na rashin tanka magana idan aka mata. Wucewa ma'aikaciyar ta yi ta koma bakin aikinta. Shi kuma Ibrahim duk lokacin da manyan baƙi suka zo ya fi son ya aika Jihan don ta fi kowa kyau a wajen, sai dai kuma ta fi kowa miskilanci da shadiya. Gashi idan tana wani aiki ka sa ta wani, to fa ba za ta kula ka ba, bare kuma ka sa ran za ta maka wannan aikin da ka ce. Haka take, yanzu ma haka ne. Su Yarima suna can suna jiran abinci, Jihan na aikin gabanta, ta ki ta kula su. Tsaf ta gama shirya customers ɗin farko da suka riga zuwa abinci saman tray, sannan ta ɗauka ta fito waje. Daidai lokacin ɗaya daga cikin bodyguard na Yarima yake yi wa Ibrahim faɗa akan ya zai bari Yarima zaune ba su kawo masa abinci ba. Jihan kanko a jikinta. Ta zo za ta wuce su, tsawa Ibrahim ya daka mata. "Ke Jihan, ina abincin da na ce ki shirya wa Yarima?" Irin wannan abin da ake cewa burgagi shine Ibrahim yayi dan ya ga idon su Yarima. Ya daka mata tsawar, amma zuciyarsa na dukan uku uku saboda tsoron amsar da Jihan za ta bashi. Dan ya san ba ƙaramin aikin ta ba ne ta tsinka shi cikin jama'a. Sai dai kuma yayi sa'a ko kallon inda yake bata yi ba, bare ya sa ran za ta tanka mishi. Ta yi wucewar ta. Ta nufi wasu ma'aurata biyu da ke zaune saman tebul ɗin cin abinci suna jiranta. A fusace bodyguard da yake yi wa Ibrahim magana ya daka mata tsawa. "Ke, ba da ke ake magana ba ne?" Kaman ba da ita ba suka yi magana, ta yi wucewarta kamar kurma. Dama ita Jihan maganar nata ma zuwa zuwa ne. Idan ta ga dama in ka mata magana za ta amsa, idan kuma bata ga dama ba sai ka shekara kana magana bata san kana yi ba. Ganin ta raina musu wayo ne yasa bodyguard din yayi saurin taron gabanta tare da yin fatali da tray din abincin da ke hannunta yana faɗin, "Ke, akwai sa'ar ki a nan ne? Hattara 'yar talakawa, idan ba haka ba ki ƙara rayuwarki a prison." Kallon tire ɗin abincin ta yi yadda ya faɗi ƙasa, abincin duka ya tarwatse a ƙasa. Plate ɗin ɗaya yayi gefe ɗaya can, ɗayan yayi gefe.
Dawo da kallonta ta yi kan bodyguard ɗin, sai wani ɗaura fuska yake, shi a dole ya ɓata rai. Ta rasa me ma za ta ce wa wannan mummunar mutumin. Yau ba ta jin yin magana, haka ta tashi cikin wani irin yanayi mara daɗi, saboda ɓatar Rimsha ya dawo mata sabo ne a 'yan kwanakin nan. Yau sosai ta tashi da tunanin 'yar uwarta, jikinta duk a mace yake, ba ta son hayaniya. "Amma kai jahili ne ko?" Ta faɗa cikin harshen Hausa. A zahirin gaskiya bata san menene ma'anar jahili ba. A bakin amarya baban Sadiq take jin word ɗin. Amarya na yawan zagin baban Sadiq da wannan kalmar. Tun daga nan Jahan ta riƙe. A cewar ta koma mai kalma ce mara daɗi. Shi yasa ta faɗa wa wannan bodyguard ɗin dan tana son ya ji babu daɗi saboda ya bata haushi. Ai kuwa hakan ce ta faru, ya fusata iya fusata, ya ɗaga hannu zai mare ta. Cak aka riƙe hannunsa ta baya, cikin sauri ya juyo dan ganin wane ne. Ganin Dawud ne yasa ya ɗan ja da baya yana faɗin, "Sorry sir." Kallon Jahan kawai Nawid yake, ita kuma kallo ɗaya ta masa ta jaguntun tsaki tare da kawar da kanta gefe guda. Nawid na ƙoƙarin yin magana, muryarta ta katse shi tana faɗin, "Ka tsuguna ka kwashe abincin nan duka, sannan ka bani kuɗin abinci." Rai a ɓace bodyguard ɗin ya ce, "Ke baki da hankali ko? Waye ya ce miki idan Yarima ya zo nan wajen ana barin sa a je a ba wasu talakawa abinci? To bari ki ji, idan Yarima ya zo nan kowa da ke nan fita waje yake har sai Yarima ya gama abin da yake ya fita tukuna." Kallon tsaf ta yi wa bodyguard ɗin, sai wani huci yake shi a dole ransa ya ɓaci. "Au, haka ne tsarin ku? To idan ma haka ne, ni ba haka nawa tsarin yake ba. Ni mutum ce mai adalci. Ban ga wani ɗan adam ɗin da zai shigo cikin restaurant ɗin nan na tsallake wa'inda suka riga shi na bashi abinci ba. Babu wannan mutumin a duniya. Ni adila ce, bana zalunci. Kuma ai ba ni kaɗai ce ma'aikaciya a wajen ba, akwai wasu, me yasa sai ni? Ku nemi wata ma'aikaciyar ta kai muku abincin, ba dai ni Jihan ba." Nawid na ƙoƙarin yin magana a karo na biyu muryar Yarima ya katse shi da cewa, "Ku kawo min yarinyar nan nan gabana." Ko a jikinta ta juya ta nufi hanyar koma inda suke girki tana faɗin, "Zan je na haɗa musu wani abincin, kafin na dawo ka kwashe wanda ka zubar kuma ka ajiye min kuɗi na." Ta yi magana with her full confidence, babu alamar tsoro ko ɗari. Shi dai Nawid kallonta kawai yake dan ba ƙaramin burge shi ta yi ba. Yana son mace irin ta mai izza da dakiya, mara tsoro. Ta zo za ta wuce su Yarima, sauran bodyguard ɗin shi da ke wajen suka sha gabanta. Suna masu bata umarni akan ta wuce ta tafi gaban Yarima ta zube gwiwoyinta a ƙasa da kanta. Idan ba haka ba su ɗauke ta da kansu su kai ta gaban shi. Ganin daga sai za su iya ɗaga ta yasa ta wuce da ƙafarta ta isa gaban Yarima. Yana hakimce saman kujera sai wani shan ƙamshi yake yana wani basarwa. Tsayuwa ta yi a gabansa tare da kawar da kanta gefe. Tsawa bodyguard suka ɗaga mata akan ta tsugunna don ba a yi wa Yarima haka. Shi kam Ibrahim ya sha jinin jikinsa don ya san halin Yarima Al'amin ba shi da mutunci ko kaɗan. Ɗa ne ga ƙanin sarkin yanzu. Kasancewar sarki ba shi da ɗa namiji, hakan yasa ake cewa ɗan ƙaninsa Yarima. Wannan restaurant ɗin ma mallakin familin su ne, na ƙanwar sarki ne, wato gwaggon Yarima kenan. Amma restaurant ɗin yana hannun babban ɗanta ne. Duk lokacin da Nawid ya zo Katsina a restaurant ɗin yake sauka, ya kwana a ɗaki ɗaya daga cikin ɗakunan hotel ɗin. Bai cika son kwana a gidan sarki ba. Duk sauran ma'aikatan da ke wajen sai da suka tsorata don sun san Yarima ba shi da imani. Ƙaramin aikinsa ne yanzu ya saka Jihan frog jump daga nan har gidansu da ƙafa. Jihan na tsaye ta ki tsuguna yayin da shi kuma Yarima irzarsa ke ta daɗa motsawa. Ƙarasowa wajen Nawid yayi yana faɗin, "Alamin, ka ƙyale ta ta tafi." Ya kai ƙarshen magana tare da zama a ɗaya daga cikin kujerun wajen. Sosai Jihan ta tsorata, ji take kamar fitsari zai zuba mata a wando. Ga wa'innan bodyguards ɗin nasu masu fuska abin tsoro, har kyarman tsoro jikinta ya fara yi. "Kneel down," Yarima ya furta yana wani shan ƙamshi. Shiru ta yi tana tunanin ta yi kneel down ɗin ne ko kar ta yi. Idan ta yi shikenan mutuncinta ya zube a idon su Ibrahim. Idan kuma ta ƙi, wannan mugun mutumin zai iya saka wa'innan munanan bodyguards ɗin su mata mugun duka. Yanzu me mafita? Ta tambaye kanta, duk ta tsorata. Yau duk wani izzanta ya sauka saboda bata ga alamun wawanci a tattare da su Yarima ba. Daman duk wa'inda take wa tsiwa dan ta san jahilai ne, babu ilimin boko ba na Islamiyya. Shi yasa take raina musu hankali, su kuma su Yarima gogewa na duniya ne a tattare da su. Wayayyu ne na buga a jarida, ga kuɗi ga mulki, ga ilimi ga isa, ga izza da iskilanci. Ibrahim da sauran ma'aikatan da ke wajen sun yi shiru sun zuba musu ido, suna son su ga shin Jihan za ta yi wannan kneel down ɗin kuwa ko yaya. Rumtsa ido Jihan ta yi tana mai jin zafin rashin dadinta. Yau da dadinta na nan, akwai wanda ya isa ya zo kusa da ita ne a cikin su? Ji take kamar ta saka ihu ko za ta samu sassauci. Tsawa Yarima ya daka wa bodyguard ɗin akan su ladabtar da ita su saka ta kneel down ɗin dole. Da sauri ta waro idon ta waje, jin Yarima ya ce bodyguard su ladabtar da ita. Bodyguard ɗin kuwa cikin bin umarnin Yarima suka fara ƙoƙarin riƙo ta, banda sunan Allah babu abin da take kira a zuciyarta, dan ta sa wa ranta ba za ta yi kneel down ɗin ba, dan kar mutuncin ta ya zube a idon su Ibrahim. Bodyguards ɗin suna ƙoƙarin kama ta, Nawid ya daka musu tsawa. "Kai, kuna da hankali kuwa? Alamin, me ke damun ka ne? Mace ce fa. Ke je ki abinki, koma bakin aikin ki, ki shiryo mana abinci da za mu ci yanzu." Cak bodyguards ɗin suka tsaya suka fasa kama ta. Yarima na ƙoƙarin yin magana muryar Jihan ta katse su. "Ni ba zan kawo muku abinci ba har sai na kai wa wa'incan da suka riga ku zuwa." Tashin hankali.
Murmushi Nawid yayi ya ce, "To je ki kai musu, idan kin dawo sai ki haɗa mana namu. Ai kina da gaskiya, hakan shine adalci." Yarima zai yi magana, Nawid ya dakatar da shi ta hanyar cewa, "Bana son na ji komai daga gare ka. Je ki abinki." Da sauri Jahan ta wuce ta bar wajen, shi kuma Yarima rai a ɓace ya miƙe ya bar wajen, yana cika yana batsewa. Yau yayansa Nawid ya tsinka shi a cikin jama'a akan 'yar talakawa ƙazama a cewarsa. Shi kuwa Nawid sai murmushi yake. Bakinsa ya ƙi rufuwa, yana ta bin Jahan da kallo. Duk inda ta wuce sai ya bi ta da ido har ta gama serving wa'yancan da suka riga zuwa, sannan ta shirya musu Nawid ɗin ta ɗauko ta kawo musu. Nan ta tarar Yarima ya tafi, ko a jikinta ta ajiye wa Nawid ta koma bakin aikinta. Shi ma Nawid ɗin bai wani damu da tafiyar Yarima ɗin ba, dan ya san halin Yarima, fin haka ma zai iya aikatawa. Cikin kwanciyar hankali ya ci abincinsa tsaf, sannan ya miƙe bayan ya gama, ya nufi wajen Ibrahim, ya je ya karɓi key ɗin ɗaki ɗaya, ya wuce ya nufi ɗakin. Yana jin zuciyarsa na masa daɗi ganin Jahan da ya yi. Bai san ta ba, bai taɓa ganin ta ba sai yau, amma da kallo ɗaya ya kamu da matsanancin santa. Ga kuma Jahan ba ta son soyayya, ba ma shi a gabanta sam. Da tunanin Jahan a zuciyarsa ya ƙarasa room ɗinsa. Ya shiga yana mai sauke ajiyar zuciya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like. Mun.